Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Tech and Crypto. Yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku yadda ake saka kuɗi a LBank Exchange ta hanyar amfani da P2P. So wannan bidiyo yana da amfani sosai, kasancewar mutane suna ɗan tambaya ta yadda ake yi. So ku kalli bidiyon na har ƙarshe domin ku ga yadda ake saka kuɗi cikin sauƙi. So kamar yadda na gaya muku, idan kuka buɗe LBank Exchange ɗin, kuka ɗauko application ɗinsu, wanda bai buɗe ba, ga link ƙarƙashin bidiyon nan ya buɗe. Abu na gaba shine za ku yi verify ɗinta. Verification ɗin bai da wahala. Za ku yi amfani da national ID card, cikin minti 1 sun yi verify ɗinku. Yadda za ku yi verify ɗin, in kun yi register kun buɗe ta, sai ku zo ku taɓa can saman nan hannun hagu. Nan wajen ai kun ga an rubuta verified ƙarƙashin ID ɗina. So a nan wajen za ku taɓa naku, za ku ga an sa unverified. So in kuka taɓa, zai kai ku wajen da za ku yi verification. Bayan kun yi verification, abu na gaba shine sa kuɗi. To in kuka duba a homepage ɗin nan, kun ga nan akwai P2P. Idan ba ku ga P2P ba, za ku taɓa wannan more ɗin nan. In kuka taɓa more ɗin nan, zai buɗe muku wajen abubuwan su gaba ɗaya. So dole za ku ga P2P a wannan wajen. So ni ga P2P a homepage ɗina, zan shiga. So abin da yake na farko da ake fara yi shine seta payment method, saboda dole sai ka sa bankin ka sannan za ka iya siyan dala. So nan wajen ƙasa kun ga wajen da aka rubuta personal, so nan za ku fara taɓawa. Kun ga payment management, so nan za ku taɓa. Za ku ga na sa account ɗina guda biyu. Na farko bank transfer ne title ɗin shi, na biyu kuma OPay. Na sa different account ɗina, amma dukkan su OPay ne. So zan gaya muku bambancin yanzu. So in za ka sa naka, za ka taɓa add payment method farko nan ƙasan nan. So wajen fiat ɗin nan, ku bar shi a naira NGN ɗin nan. So wajen payment method, so abinda ake ana zaɓa bank transfer yawanci. Dalili, in aka ce bank transfer, ana nufin dukkan kowane banki, dukkan kowane banki. So idan kuma kuna neman specific banki ne, so kuna iya zaɓa OPay ko PalmPay ko wani dai wallet ɗin. Mun fi amfani da wallet a wajen. So in ma bankin gida ne, akwai shi, irin su GT, irin su Zenith da sauransu, irin su First Bank. So misali za ku yi amfani da bank transfer ɗin nan. So kun ga na taɓa kan shi, zai baka account name ɗin da yake daidai da sunanka na wannan exchange da kai amfani da shi, wanda kai verify da national ID card ɗinka kenan. So idan kuka duba, za ku ga sunana ya fito a nan. Nan bank name, sai in zaɓi bankin da nake so in sa. Misali ina so na sa OPay. So wajen bank account number ɗin nan, misali zan sa wannan account ɗin nawa. So wannan account opening branch, kuna iya sa online. So in kuka taɓa confirm, zai ba ku dama ku verifying domin ku sa bankin ku. So wannan babu buƙatar in yi, amma dai hakan shine ake yi. So bayan ka sa bankin ka, abu na gaba shine sai ka zo wajen P2P ɗin nan ƙasan nan. Ku tabbatar da cewa kun yi sa security verification. Aƙalla a ce ka sa lambar wayarka bayan email ɗinka, sannan ko ka sa two factor authentication, ka yi amfani da authenticator app. Duk wannan na haɗa su. So abu na gaba shine a wannan homepage, a wannan P2P page ɗin, daga saman nan za ku ga akwai amount, akwai payment method. Wayannan duk filter ne. Sannan nan gefen dama za ku ga gaba ɗaya filter ma, ita babbar filter. So nan wajen duk wasu abubuwa ne wanda za ku iya sawa domin ku samu sauƙin iya wa'inda tradodin da kuke nema. Misali yanzu na farkon nan, za ku iya saita cewa set filter setting for future use. Misali abin da kai setting ɗin nan, to ya zama ko trading ɗin gaba shi zai kasance. Sannan na farkon na show only tradable, ya baka tradodin da kawai ake iya trading da su. Sannan wannan show verified merchant only, ya baka iya merchant ɗin da aka yi verified ɗin su. So wannan ba su da yawa sosai, don haka muna cire shi saboda akwai waɗanda ba verified ba ne kuma sun fi yawa. So wanda ka taɓa trading da shi, in kana son a ƙara nuno ma shi, sai ka taɓa nan traded before. Wanda kuma kuke follow, in iya su kuke so ku gani, sai ku taɓa nan people I follow. So best price kuma ku taɓa nan. Completed orders, wanda suka yi completing ododi da yawa, ku taɓa nan. Kun gane? In kuma completion rate ne, ku taɓa nan. Shi nan option ukun nan ɗaya ake so ka zaɓa. Sannan tradodin da suke gama trading a cikin minti 15, sai ku zaɓi nan. Minti 20, ku zaɓi nan.
Kun ga dama 15 ko 20 ɗin nan muke sa shi. So in duk kun gama setting nan, sai ku taɓa confirm ɗin nan, shikenan. To duk wancan setting zai hau. To da yake na sa filtocin da yawa, shi yasa ban samu ko trader ɗaya ba. So don haka zan cire wannan wanda nake I follow, saboda bana following mutane. Sannan traded before ɗin nan ma zan cire shi. Sannan zan cire, zan bar shi a haka. So zan bar shi a haka. Yanzu kun ga wa'in iya wa'inda suka bani nan sun ishe ni. Sai amount ɗin nan zan iya sa daga naira. Wani advantage na wannan exchange ɗin shine daga ₦100 kana iya fara trading. So don haka wannan babban advantage ne da babu exchange da take da wannan. So sannan kuma muna iya sawa daga 1,000, kana iya sa 1,000. To amma dai let's say zan sa 5,000. So zan sa confirm, zai bani iya merchant ɗin da suke sayarwa daga 5,000. Sannan nan payment method, zan zaɓi payment method ɗin da wa'inda nake son payment method su. In all ne, kun ga na sa all nan. In kuma ina son iya masu bank transfer ne, kun ga na zaɓi nan. In iya masu OPay ne, na zaɓi nan. To amma ni ina son a bani all. So don haka na yi confirm all, kowa da kowa ya zama ciki. So wanda suke a sama na gaya muku sun fi farashi, wanda suke na ƙasa ya fi tsada kaɗan, mai bin shi ya fi tsada. A haka farashin yake ƙaruwa a wajen siya kenan. So kar ku manta, daga saman nan kun ga a ɓangaren buy nake. In siyarwa nake so na yi, zan zo ɓangaren sell. So wannan bidiyon zan yi bayani iya siya ne. Bidiyon mu na gaba zan yi bayanin sayarwa. So don haka yanzu wannan na sama yana sayarwa 1,388.5. So na ƙasan shi kuma da 390.5. Kun ga na sama ya fi farashi. Sannan na ƙasa da ɗigo 55 ya fi tsada. Tsadar tana ƙaruwa in kana yin ƙasa. Sannan mu duba na sama, nawa ne completion rate ɗinsa? 100%. Sannan payment time ɗinsa 15 minutes. Dama kuma na saita shi a dukkan su kasance 15 minutes. To don haka nawa ne kuma mintin da yake completing? 1 minute. Kun ga 1 minute a farko. So wannan 1 minute yana da matuƙar amfani. Na san cewa da wuri yake ake trading da shi. Sannan completion rate ɗin nan 100%, ma'ana ana kammalawa, mutane in sun gama baya reject, baya cancel. Mutane in sun fara trade da shi ana kaiwa ƙarshe. So don haka wannan na farkon yayi satisfying saboda minti ɗayan nan kuma ya fi farashi. Sannan na biyun nan minti 4 zan iya tsallake shi. Sannan na uku minti ukun nan shi ma zan iya sawa da shi. Amma na ƙasan nan, tunda farashin ba shi da bambanci sosai tsakanin su, zan iya zaɓen na ukun nan, na ƙasan nan mai minti 2 maimakon in zaɓi wannan na sama. Duk da farashin wannan 0.55, shi kuma wannan 0.79. So wannan su ne abin da ake lura da su. Zan yi refresh in gani ko farashi ya canza. So farashi bai canza ba. Tunda farashi bai canza ba, zan zaɓi wannan na farkon tunda ya fi farashi, ya fi duk abin da muke so. Zan sa masa 5,000, zan rubuta 5,000 a can. Dalar ga ta nan 3.61 dala ita zan samu. So zan taɓa buy. So ku duba lokacin da na taɓa buy. Minti nawa kuka gani? Ƙarfe nawa? Kun ga time ɗina ƙarfe 9 da minti 5 ko? So don haka kar ku manta da wannan. Kun ga wannan account, kun ga bank name. Ok, abu na ga abin da ba sa sawa shine suna. Abin da ba sa sawa shine sunan mutum. Sun na musu magana sun ce wai saboda security ne, amma za su duba update na gaba. So don ku duba za ku gani ga account ɗin shi, ga bankin sa PalmPay, amma ba sunan shi. Sun ce wai for security reason. So mun rubuta musu cewa duk bankuna yawanci suna sa wannan suna, don haka su ma su sa. So duk exchange nake nufi. So wataƙila a gaba za su yi update su saka. Kun gani, zan je to other bank tun da ba banki na ba ne ba, PalmPay zan turawa. So ka yi screenshot na wannan pejin. Ka yi screenshot, sai ka je ka ce nan, ka taɓa nan "I have paid", ka biya kenan. Sai ka sa musu wannan screenshot ɗin a nan. Ai kun ga wajen da na taɓa wajen sawar nan, wajen plus ɗin nan, nan za ku taɓa. Zai buɗo ma kamar ka album ɗinka, sai ka taɓa confirm ɗin nan. So wannan sai ku jira. So idan ku duba za ku ga saboda bayanin da ne na ɗan ɓata lokaci, 9 da minti 8 na gama. Kun ga 9 da minti 5 na shiga trade ɗin, amma na ɓata lokaci minti 3 ina muku ɗan bayanin nan. So za ku ga lokacin da za a yi releasing. Kun ga yanzu ai 9 da minti 8. So za mu ga lokacin da za a yi releasing. Yauwa, kun ga sun min notification cewa ya sakan min. Kun ga tara da minti nawa? 10.
Kun ga just minti 2 da minti 10 ma yanzu ta cika, saboda na ma fita ina ɗan yi wani abu ne, da minti 9 da suka biya, minti nawa, 1 zuwa 2. So wannan shine abin da yake da matuƙar muhimmanci. Kun ga wannan 3.61 dala shine abin da suka saka. So sai ka je ka duba wallet ɗinka, asset ɗinka kenan, ka tabbatar da wannan kuɗin ya hau. A spot ɗina kun ga 3.65, wancan suna trade at 3.65, ma'ana wannan abin nan ɗin nawa ya hau. So wannan shine a taƙaice. A bidiyo na gaba za mu nuna yadda kuma ake siyarwa shi ma, sai ku biyo mu domin ku ga yadda ake yi. Mun gode, ku yi sharing domin wasu masu amfana.